Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyyihi Mustafa. Bayan haka uwa, barkamu da dawowa cikin wannan shiri namu na Musayar Basira, inda muke tattaunawa da babban bakon namu Malam Kasim Abdallah daga ƙasar Sudan, ko in ce ɗan Najeriya ɗalibi kuma a ƙasar Sudan. A akar makalla, gashi mun dawo cikin shirin, kuma da na yi shimfiɗa akan cewa kai tsaye za mu ci gaba da tattaunawa kan abin da ya shafi al'ummar Hausa, ko in ce Hausa Fulani da ke zaune a Sudan.
Na'am. Na'am.
Amma kuma akwai muhimmiyar gaba wadda ya kamata a ce mun taɓa ta kuma mun tattauna kafin mu shiga cikin wancan bayani ɗin.
Na'am. Na'am.
A Malam Kasim, duk yanda aka ce mutum ya je bakon guri, dole dama ka je ka tarar da mutanen gurin ne.
Mm. Na'am.
So kuma babu yadda za a yi ka ji daɗin zama a guri idan ya kasance mu'amala ta wannan guri ba ta yi ba, kuma ba ta dace ba, kuma ba ta tafi yadda ya kamata ba.
Mm.
Na san ko babu komai mu'amalar mutanen Sudan ƙila ta yi tasiri a kan mutanenmu da ke zaune can gurin.
Na'am.
Ko yaya malam zai siffanta mana yanayin mu'amala da kuma karɓan mutane da wato Larabawan Sudan da sauran al'ummomin Sudan suke wa baƙi misali?
To, wato ni dai kaman ban yi yawo sosai a duniya ba.
Na'am.
Amma dai gaskiya na jima ban ga wasu mutane da suke da karamcin mutanen Sudan ba.
Allah akbar.
Eh, duk inda ka je mutumin Sudan ya kai matsayi wajen karamci. Kuma babu wasu mutane wanda za ka ambaci haɗin kansu kan wani abu nasu da ya shafe su ko kuma na waninsu wanda ya shafe su. Za ka ga mamaki, mutanen Sudan za su baka mamaki.
Na'am.
Eh, wato mutanen Sudan mutane ne masu abubuwa kaman guda biyar a tattare da su. Abu na farko, suna da karamci. Abu na biyu, mutane ne masu addini. Bi ma'ana min haisu cewa su nuna wani cewa lallai fa addinin nan ya yi tasiri a kansu.
Haka.
Yauwa, sannan kuma abu na uku, mutane ne waɗanda suke da kyauta.
Na'am.
Wato abin da ake nufi da kyauta shine ba wai dai a ɗauki kuɗi a baka ba, amma dai ba za ka shiga Sudan kuma ka ce ka nemi abin da za ka ci ka rasa ba.
Gaskiya ne.
Saboda duk yadda aka yi za ka samu, in muka zo bayani akan abubuwan da suka shafi Sudan a Ramadan mai yiwuwa ko za ka tambaye ni, to insha Allahu za ka ji waɗannan abubuwa.
Haka. Na'am.
Sannan kuma mutane ne masu ƙoƙari ta kowane ɓangare a harkar ilimi. Don suna taimaka mutane wajen harkar ilimi.
Gaskiya ne.
Kana zuwa garin in ma kasuwanci ne ya kawo ka, za ka samu wanda zai baka shawara. To ai kuma banda kasuwancin kuma ya kamata a ce ka yi karatu.
Haka.
Yauwa, sannan mutane ne kuma waɗanda suke da wato sauƙin ra'ayi wajen su fahimce ka a lokacin da kake musu bayani.
Haka.
Tana iya yiwuwa a samu wasu afrad daga cikinsu.
Allah akbar.
Ka san dama yadda da ake cewa wai ba yauwa ba tare aka zama ɗaya ba.
Ba tare aka haɗu aka zama ɗaya ba.
Dole za ka ɗan samu mutum ɗaya, biyu, uku wanda su kuma ɗabi'unsu sun fita daban daga cikin sauran mutanen.
Ya fita daban. Duk amma dai da yake ana amfani da yawa.
To amma dai in aka duba da agalabiya da kuma waɗanda suka fi yawan yin wannan ɗin, to gaskiya mutanen Sudan mutane ne masu karamci.
Gaskiya ne. Haka.
Eh, daga cikin irin nau'in karamcin mutanen Sudan, banda ma yanzu da duniya ta zama abin da ta zama. Amma ko lokacin da na zo Sudan a 97, dare idan ya yi ka ga cewa kaman ba za ka iya komawa inda za ka je ba. To kawai ƙofar da take kusa da kai za ka ƙwanƙwasa ka ce a baka gurin kwana kafin gobe da safe za ka koma gida don baka da wajen kwana.
Allah akbar.
Wanda ka ga idan ba a can ba wani guri idan ka yi haka gaskiya ba da safai ba ne ka samu karɓuwa don ba a san yawa ba za ma a yarda da kai ba.
Akwai ba a yadda. Ba a san ko waye ba.
Yawa ba a san ko waye kai ba. To amma su mutanen Sudan gaskiya galiban ko akan titi suka ga mutum, to mutum yakan iya tare ka ya ce maka ka zo gidansa ka ci abincin rana. Kana wucewa lokacin cin abinci dai yayi, to ba za a barka ka wuce a ce dai wai ka wuce da yunwa ba. Suna da wannan. Sannan kuma mutumin Sudan shine mutumin da idan ka je gidansa, duk iya abin da zai maka ƙoƙari ko mun talaucinsa, alal aƙalli in baka ci abinci ba ka ci kala biyar ko shida.
Na'am. Allah akbar.
Eh, ba za dai a kawo maka tuwo da miya zalla kawai a ce ga wannan ba. Duk da shi ma nau'i ne na karamci.
Eh, gaskiya ne.
To amma dai za su yi ƙoƙari a haɗa maka wani ɗan abu ta can, ɗan abu ta can da ya dai nuna maka cewa ga dai yadda halin yake amma kuma an ƙoƙari a karrama ka. To saboda haka su mutane ne wanda suke wajen jaudu wal karam, har ma suna da wani misali da suke ambatawa da yarensu na Larabci.
Gaskiya ne. Haka.
Ya daifana lauji itana lawajattana na hana duyufu wa anta rabbul manzili.
Anta rabbul manzili. Na'am.
Eh, sai a ce ya kai baƙonmu, inda za ka zo mana za ka same mu, mu ne baƙi, kai ne ɗan gida.
Na'am.
To shi yasa duk lokacin da ka zo idan kana suna ce ma ka yi kaza kana cewa sai a dinga ce maka albaitu baitak.
Na'am.
Ai gidan gidanka ne. Ka ɗauka kawai kaman kana gidanka.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka duk irin yawa to irin waɗannan alfas ɗin alfas ne wanda yake nuna cewa suna da dogon tarihi a wajen karamci da wannan.
Ka yi yadda kake so. Haka.
Wani malami na ya taɓa gaya min a cikin Adabu Sudan yake cewa da mutanen Sudan idan za a yi yaƙi, Misali kamar wata ƙabila da wata ƙabila. To ƙabilar da ta taso wanda za ta zo ta yaƙi waɗannan, to idan suka zo sai an musu abinci.
Haka.
An kai musu bayan gari, an ajiye musu, sun zo sun ci sun ƙoshi, sannan sai a kara.
Sai a fara fafatawa.
Eh, sai a fara fafatawa. To kaga wanda yake shi abokin gaba ne ma aka ɗauki abinci aka bashi, balle kuma wanda ya zo guri yana neman agaji ko kuma yana neman taimako, kaga min babu aula.
Na'am. Balle kuma na'am. Ikon Allah ke, gaskiya ne.
Yawa, to saboda haka gaskiya mutanen Sudan ayoyi sun yi, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na dangane da abin da ya shafi bako sun yi tasiri a cikin zukatansu.
Allahu Akbar.
Kuma dama su mutane ne waɗanda suke da wannan ɗabi'ar ta karrama mutum da kuma yi masa mujamala.
Mm.
Don ni a Sudan ne nake ji ana magana akan wa aimanu talaq, ana cewa wai ana rantsuwar shika.
Na'am.
Ka rasa ma menene rantsuwar shika, tunda mu a wajen mu can babu ita.
Eh.
Ba amma san waye ba.
Gaskiya ne.
To amma a Sudan ne na ji mutum zai zo ya baka abinci, in ka ce ba za ka ci ba ko ba za ka karɓa ba, sai ya ce alayya talaq.
To fa.
Eh, bai ma'ana shika ya tabbata akan matarsa in baka ci wannan abinci wannan ba.
Idan baka ci ba.
To kaga kusan in ka sake mai matarsa, kaga baka masa adalci ba.
Adalci ba.
Shi kuma ya yi irtibati da abin da zai saka ka dole sai ka ci wannan abincin nasa ko kuma sai ka karɓi wannan kyautar da ya baka.
Sai ka ci. To fa lallai.
To gaskiya mutanen Sudan a wannan gurin sun yi nisa.
Mm.
Sun yi nisa ta ɓangaren abin da ya shafi mu'amala, kuma suna da lin, suna da tausayawa. Za ka samu duk ɗalibai da suke can suke karatu za su dinga suna samun tausayawa daga gurin malamansu. Wa in kana wasu malaman za ka ga cewa suna da irin tsaurin su, to kuma su ma suna da abin da suka gani wanda yasa suke tsaurin.
Allahu Akbar. Mm. Haka.
Don ko ina ka je a duniya za ka samu akwai malamai masu tausasawa, akwai kuma wanda suke da tsanani. Don wani ɗaliban in ka matsa masa da tausasawa kuma sai ya lalace.
Gaskiya ne. Sai ya lalace tabbas.
Yawwa, to kamar yadda wani balarabe ne yake cewa wa man yaku haziman falyabtish qalilan ala man yarhamu.
Mm. Yarhamu ba? Mm.
Don mutumin da yake so ya ci nasaran wani abu, to wanda kake tausayinsa kuma wani lokaci sai ka dan takura masa kaɗan.
Ƙwarai kuwa. Kaɗan tsananta kaɗan saboda ƙila da haka ne zai gyaru.
Eh, ka tsana masa saboda zai gyaru.
Mm.
Yawwa, to kaga irin waɗannan su ma ghairu malumin, su ma ba abin zargi ba ne.
Ƙwarai kuwa.
To lallai wannan na daga cikin ɗabi'un mutanen Sudan, wato suna da karamci extremely wanda ba za ma ka iya haddade shi da wani nau'i na haddi ba, saboda mutane ne masu karamci kawai mutlaƙan ake cewa.
Mm. Wato Malam Kasim, wannan bayanin da kake ni kaina ya tuna min abin da ya faru da ni shakhsiyan.
Na'am.
Na tafi Sudan kusan zan iya cewa yanzu za a kai shekara 4.
Mm.
Sai na je wani gari da ake kiran shi Gadarif, wanda ka faɗe shi daga cikin garuruwa shahararru a can gurin.
Na'am. Kada ake. Mm.
So fitowar da na yi gurin waɗanda na je da aka bani adres da komai, sai kasance na hau irin babur ɗin nan nasu da ake kiran shi raksha haka.
Eh, mm.
So wanda na hau babur ɗin shi zai kai ni tasha.
Wato a daidaita sahu.
Yawwa, a daidaita sahu yadda mutanenmu za su gane, irin ko 'yan Kaduna keke napep, irin 'yan Lagos kuma keke marwa, duk haka ake kiran shi a Najeriya.
Eh. Eh. Eh.
So sai ya ɗauke ni a kan hanya zai kai ni tasha ne zan tafi wani gari wai shi Kasala. To muna kan hanya sai yake tambaya ta daga ina nake, nake ce mai aini ɗalibi ne kuma ina karatu a Madina.
Mm.
Sai kawai ya ji daɗi yake cewa to ina na sauka, shi duk yadda za a yanzu tafiyan nan in fasa ta sai na kwana a gidansu tukuna gobe in tafi. Na ce ranka ya daɗe, gashi na riga na shirya kuma ka ce in koma.
Mm. Kama
Yayyayi na ce abin ba zai yiwu ba. Sai yake cewa to dan Allah in zan dawo tun da kan hanya ne in zan koma Khartoum to in tsaya in kwana a gurinsu.
ka tsaya ka sauko.
Mutumin nan yadda kake maganar rantsuwan nan sai da ya min abu mai kama da rantsuwa ta yadda babu yadda zan yi.
Mm.
Ina can gurin Kasala kwana 3 yana kirana, da na dawo sai da na tsaya kuma bai taɓa sani na ba, kuma ya kai ni gidansu gurin iyayen shi, mahaifin shi da sauran yan uwansu, na kwana ɗaya a gurin ga karamci, sannan na zo na koma.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
Wannan fa bai san ni ba. So kaga wannan misali ne wanda yake na abin da kake faɗi ya faru da ni.
Gaskiya ne. To kaga idan ka duba a ƙarƙashin wannan zaka ga cewa mutum ne wanda bai yi sanayya da kai ba sai ta dalilin wannan.
Mm.
To sai kaga kuma wani lokaci a dalilin hakan sai kaga sanayya kuma tafi albarka, tafi ƙwari.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda mutum ne ya kyautata maka zato, dan bai ganka alamar mutumin banza ba, kai ko ya ganka alamar mutumin banza ya san dai dole akwai wani nau'i na taimako da ya kamata kai wa ɗan adam.
Mm.
Akwai insaniya.
Gaskiya ne. Mm.
To mutanen Sudan gaskiya suna da wannan, kuma abu ne wanda duk yadda mutum yake da su dole ka ambace shi a wajensu.
Haka yake.
Mu mun gani daga cikin malamanmu da muka yi karatu a wajensu, malamin shi zai karantar da kai, sannan kuma ɗan abun masarufi idan ya ƙare kuma malamin shi zai sake kallon ka ya nema maka abun masarufi ya baka.
Mm. Haka. Allah sarki. Eh.
Ko kwanan nan bai kai sati 3 ba, na je wata makaranta sai na haɗu, sai na shiga cafeteria su zan sayi ruwa.
Mm. Haka.
To ina shiga cafeteria sai na ga wani malami na wanda ya karantar da ni tun 2000.
Na'am.
Wani Dr. Bushra, malami ne na adab, ya karantar da ni adabul arabi, ya karantar da ni abubuwa da dama.
Eh.
Har yanzu kusan in zan karantar da adab ko zan yi wani abu, usulubinsa nake ɗaukowa, don usulubinsa usulubi ne wanda ya matuƙar burge ni.
Allah sarki. Na'am. Mm.
To sai nake gaya masa, dama yana gani na, sai ya ce min yana ganin wannan fuskar kamar ya taɓa saduwa da ita.
Mm.
Daga cikin al'adar mutanen Sudan ba sa manta mutum kuma ba sa manta suna.
Na'am.
Sai na ce masa eh, na yi karatu a wajenka a marhala ta kaza. Ina faɗa sai ya ce min to ai kai ne Kasim ɗan Najeriya.
Na'am.
Kawai sai ya ambace ni da sunana. To wanda ni in ba dan malami na ba ne Da wani in kuka haɗu da shi kuka rabu, riƙe suna ai ya zama maka wani aiki kamar wata abu ne, sai kana zuwa kana tilawa kana ganewa kar ka sake kar ka manta.
Eh. Gaskiya ne.
To amma su mutanen Sudan mutlaqan idan suka ambaci sunan mutum to sun riga sun san ka kenan.
Haka. Mm. Gaskiya ne.
Yawwa, suna bai cika ɓace musu ba, suna da wannan basira.
Na'am.
To na je na ce mishi to tunda ya zo nan cafeteria gashi zai sayi abinci, bari na sayo masa abinci. Sai ya ce a'a, ai ni har yanzu a gani na yake a matsayin ni ne bakon Sudan.
Allah sarki.
Dan haka shi ba zan saya mai abinci ba, ga ya tsufa.
Mm.
Nayi da shi akan cewa ni ba abinci ma na zo ci ba. Na ce in an yi tsanani sai in sha lemu, a saya min lemu. Ya ce a'a, sai na sayo abinci. To iyakaci dai abin da na masa shine dabarar da na masa, na ce masa bari na je na karɓo. Idan na karɓo sai na zo in bashi takardar da ake biya, sai in bari a wajensa, ni sai in je in karɓa abin sai in tafi.
To. Na'am.
Sai ya yadda.
Eh.
To yana yadda da na je sai na haɗa da nawa kuɗin da nashi kuɗin da ya saya da wanda zai karɓa daga baya duka sai na haɗa sai na biya.
Mm. Na'am.
Da na biya sai na ce wa mutumin kawai ya bani takarda haka, amma in ya zo ya ce masa ya biya, sai na zo na ajiye mai takarda sai na karɓa nawa sai na fita. To kaga dai har yau ba mu haɗu da shi ba, balle ya ji yadda aka yi, amma dai ni na riga na biya wannan kuɗin.
Allah sarki. Gaskiya ne.
To in ba da wannan dabarar ba, ba zai taɓa yadda a gurin ka cewa wai kai zaka biya masa kuɗin abinci ko wani abu, ko da ya san wadatar ka ko da ya san rashin wadatarsa, saboda shi a karamcinsa yana gani babu daɗi a ce kai ne baƙo kuma kai ne kai masa wani abu.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
So Allahu a'lam dai wa'annan ɗabi'u ne daga cikin mutanen Sudan, kuma wallahi khisal ne waɗanda suke khairiyya na alkhairi sosai matuƙa.
Mm. Gaskiya ne. Wayannan ɗabi'u ne gaskiya da ya kamata ɗin a ce mutane sun ɗauka, musamman tun da shirin namu kaga musayar basira ne.
Ana koyi da su. Eh.
Wannan abu ne wanda aka ɗauko wanda mai kyau na wata ƙasa, wanda kuma ba laifi ba ne, bal ya zama ma abin da ya fi dacewa a ce an yi koyi da irin shi.
A ce an yi amfani da shi. Na'am.
To yanzu idan muka zo ga abin da ya shafi al'ummar Hausa a ƙasar Sudan, lallai na san abin ƙila dogon labari ne, to amma da ƙila ko yadda za a ba takaita mana.
Na'am. Na'am.
Shin menene asalin kasantuwarsu ma a cikin ita wannan ƙasa ta Sudan ne?
To abin da malamai suka yi bayani a kai shine cewa mutane daga Najeriya sun shigo Sudan ko daga Nijar sun shigo Sudan ta hanyar wato ainihin tafiya aikin hajji.
Mm. Na'am.
A wancan lokaci da babu abin irin abin da shafi kayan su jirgin sama da sauransu.
Haka.
Tunda za ka iya samun mutum a Sudan zai iya gaya maka yanzu shekaransa 50 ko shekaransa 60 a Sudan.
Na'am.
Wanda shi a Najeriya ma ya manta kowa nasa, amma dai shi ya san cewa da ƙafarsa aka tafi da shi daga Najeriya zuwa Sudan.
Haka.
So shi ya hayayyafa a nan wajen, 'ya'yansa sun girma, su ma suna da har yana da jikoki.
Eh.
Za ka sami mai shekara 60, mai shekara 70 duka dai shi wani ma a nan aka haife shi.
Mm.
To kaga labarin tsohon labari ne.
Gaskiya ne.
To shine cewa wasu ne suka tafo tun daga da suke zuwa cewa za su tafi aikin hajji, wasu tafiyar take gagara suke tsayawa a nan, wasu guzurinsu yake yankewa.
Haka.
Akwai waɗanda aka ba da labarin su cewa su da suka zo da suka ga cewa za su wuce ɗin, da suka je Saudiyan da suka gama da suka dawo akan hanyar su ta koma gida sai suka tsaya neman ilimi.
Haka.
An samu irin waɗannan mutanen, wasu suka tsaya kasuwanci, duk da dai cewa a lokacin ba wani guri ne na bunƙasa kasuwanci ba, amma guri ne wanda zaka samu abin da zai rufa ma asiri.
Mm. Haka.
Tunda ana ɗan samun mushakka da ɗan shan wahala a tafarki na tafiya da kuma na komawa.
Haka ne.
To sai aka samu wannan ɗin tsakani, wasu suka zauna a nan wajen suka hayayyafa.
Gaskiya ne.
To gaskiya dai adadi ne mai yawa na abin da ya shafi Fulani da Hausawa da ma bare-bari duka suna nan a Sudan.
Mm. Na'am.
Kuma duk dalilin dai wannan dalilin dai da na gaya maka na ɗaukan hanya ta zuwa aikin hajji da shine asalinsa.
Da kyau. Ta tafiyan nan dai.
In ma akwai wanda ya zo daga baya a wannan, to ya zo ya samu wa'annan mutanen sun riga sun kawwana sun haɗa kansu suna zaune guri guda.
Gaskiya ne. Mm. Shi ma ɗin sai ya zo.
So shi ma sai ya zo.
Mm.
To gaskiya la takadu, ba zan dai ce ko ina ba, amma ina tsammanin zai wahala ka je wata wilaya daga cikin wilayat na Khartoum wanda babu wata unguwa ta Hausawa ko ta Fulani.
Mm. Na'am.
Dole sai ka samu ko gurin zaman bare-bari, dole za ka samu wannan.
Haka.
Ko ina ka je za a cikin Khartoum akwai, ka taɓa zuwa 'yan ƙasa na sani tun da ka je, ko ka je Mayo yawa, to ka ga dai unguwa ne na Hausawa.
Mm. In ƙas ko? Mm. Ga irin su Mayo. Mm.
To banda ma waɗanda suke can wajen hanyar Omdurman, akwai wanda su ma suke Omdurman, akwai wanda suke Bahari, su ma Fulani da Hausawa duka suna da guraren zaman su a guraren.
Haka. Da kyau. Mm. Haka. Gaskiya ne.
To kuma gaskiya ganin cewa wannan akwai alaƙa ta diplomasiya tsakanin ƙasar Sudan da Najeriya.
Haka.
To kaga wannan tsohuwar alaƙa ce ita ma. To saboda haka sai ya zama gwamnatin Sudan ta ba da ihtimami wajen su waɗannan mutanen, wajen ba su inda za su zauna da abubuwa da dama.
Gaskiya ne. Haka ne. Mm.
Akwai lokacin da ba zan manta ba kwanan nan da Deputy Gwamna na Zamfara State Malam Ibrahim Wakkala ya zo, wanda shi ma ka san ya yi karatu a nan Sudan a Jami'ar Ifriqiya.
Wakala. Mm. Da kyau.
To kuma yana daga cikin mutane da mutanen Sudan suke kaddara shi wajen mutanen da suka yi koyi da irin rayuwarsu.
Da kyau.
Don ya tasirantu da ɗabi'un mutanen Sudan ta ɓangaren mu'amalarsa da kuma abubuwa dai da dama.
Haka.
Gaskiya kuma mu mun ga haka tunda mu mun mu'amalance shi.
Allah sarki.
To sai ya zanto cewa yana ba mu wani labari. Shi yana ɗalibi a Jami'ar Ifriqiya.
Eh.
Sai aka ce za a tada Hausawa daga Ishash, wata anguwa da aka ba su a wajen mantika sana'iya, za a dawo da su Inƙas.
Haka. Eh. Eh.
Sai aka ce shugaban ƙasa ya ba su wani ko lokaci ne haka dai wanda aka ce daga wannan lokacin zuwa wani lokacin su tashi su dawo inda suke. To ba zan manta ba, a lokacin Malam Ibrahim Wakala, shi saboda bin haƙƙi, kai ba ɗan Sudan ba, ɗalibi ne kai, ya ce mana a lokacin ya zo ya yi ruwa ya yi tsaki akan cewa ya za a yi a ce shugaban ƙasa ya ba mutane adadin kwanakin da ba zai kai su su koma inda suke ba, bai yadda ba.
Na'am. To fa.
Ya ce sai ya haɗa zanga-zanga, sai ya haɗa kaza, sai ya haɗa kaza. Daga baya aka zo aka zauna da shi, aka kira wakilan Hausawan. Kaga kina a matsayinka na ɗalibi zaka iya ba da wata gudunmawa dangane da rayuwar wa'annan mutanen.
Gaskiya ne.
Yawwa, ya zo ya ba, aka zo sai da aka zauna da shi da shugabannin jami'a da kuma su wa'ancan, aka zo aka samu tafahum, aka ce to yanzu an tada shi ko daga kwana 5 ne an kai musu wata 1 ko wata 2 ne da yadda za su tashi a hankali su dawo. Sakamakon kaga gwagwarmaya ta mutum ɗaya.
Yunkuri na mutum ɗaya wanda ke nuna maka da za a haɗu.
Yawwa, yunkuri na mutum ɗaya. To kaga kenan, yawwa, to kaga kenan wannan yana nuna ihtimamin gwamnatin dangane da rayuwarsu, tunda har za su saurari kokensu kuma su bi musu kadu a samu dai a yi haka.
Gaskiya ne. Haka ne. Haka.
Duk da dai cewa akwai abubuwa na ma'akhis waɗanda ba za a rasa ba, ana ta faɗa dai yau da kullum, amma dai gaskiya galiban anguwarsu akwai wuta, anguwarsu akwai kwalta. Duk da dai anguwarsu ba za ka haɗa da anguwannin yan gari wanda suke wazana ba, to amma dai gaskiya ala hasabul hayatu mutawadi'a, akan dai rayuwa wacce take da dan gwargwado, gaskiya su ma sai su yi wa Allah godiya da suka samu wannan.
Mm. Na'am. Mm. Godiya.
Kuma dai kamar yadda na gaya maka, ko ina na taɓa yin wata tafiya, Jami'ar Ifriqiya ta taɓa tura ni wani mu'askar.
Haka ne.
In aka ce mu'askar, kamar wata rihila ce da awiya, bi ma'ana kamar safara ce ta da'awa da ake zuwa don a muku training.
Na'am. Haka. Haka.
Idan kuka je, waɗanda suke tarbiyya sai a tura su makarantu su koyar, kuma su riƙe makarantun kamar headmaster ko kamar principal, don a gani cewa ka iya abin ko kuma baka koya ba.
Haka. Haka. Mm. Gaskiya ne. Mu a gida wani lokaci a ce teaching practice.
Yawwa, a ce teaching practice.
Mm. Mm.
Yawwa, to amma suna su teaching practice inda yake mu namu teaching practice akwai nan din ma akwai teaching practice da suke kiransa tarbiyya amaliya.
Mm. Haka.
To amma akwai kuma wannan shi mu'askar din wani experience, extra experience ne ake so a baka dangane da rayuwar mutanen Sudan.
Haka ne.
To ni da aka tashi da ni da wani aboki na dan Nijar Suleiman da wani Saiful Karim dan Malaysia, sai aka tura mu wani gari da ake kiransa Meram.
Eh. Eh. To fa.
To shi Meram ɗin nan tukuna dama asali daga Khartoum idan ka hau mota a wancan lokacin shekara 2001, idan za ka tafi Meram sai ka yi tafiyan sati ɗaya.
Eh. To fa.
To mu dama shi hutun ma gabaki ɗaya mu'askar ɗin sati 3 ne. To za ka yi tafiyan sati ɗaya ka je garin, ka yi mu'askar ɗin na sati ɗaya, sannan kuma ka yi sati ɗaya kana kan hanyar dawowa.
Dawowa.
To shi wannan garin yana nan kusa da wato ainihin Niyala, wanda guri ne ke boda tsakanin Sudan da Chadi.
Na'am.
Yawwa, to na je wannan garin, ala hasabin yadda nake ganin rayuwar mutane sai na ɗauka ba zan taɓa ganin wani Bahaushe ko wani mutumin da na sani ba.
Allah sarki.
Amma ina sauka garin, kasa abin da na fara cin karo da ita, tukubar tsire.
To fa. To.
Can na samu wani basakkwace ya yi tukubarsa, yana harka sai da namansa, ana tsire, ana zuwa ana saya. Sai na ce masa dama gurin akwai Hausa ne? Sai ya ce a babu. Ya ce su ne suka zo, ya ce amma kuma yanzu adadin su yana da yawa.
Allah sarki.
Sai na ce to yanzu kamar ka kai shekara zuwa garin nan? Ya ce shi yanzu dan garin nan ne, shekaransa 40 a garin nan, mutane da yawa a gaban su aka haife shi, aka haife su. To kaga wannan yana nuna maka cewa in har zaka shiga irin wancan lungun ka samu irin wannan mutumin yana sai da nama, yana sai da tsire, to kaga kenan yana nuna maka cewa Sudan ta yi nisa wajen in aka yi magana akan adadin mutane Hausawa ko Fulani, in aka yi magana wannan jinsi na Najeriya, to kusan ma dai yanzu kan sai a ce an zama ɗaya.
Gaskiya ne. Mm. An zama ɗaya gaskiya.
Yawwa, tun da suke da yawa, banda kuma garuruka manya irin, yawwa, to kaga har ma mamlaka, ai akwai mamlaka ma, tun da akwai sarkin Mayurno.
Banda kuma garuruwa manya da ƙila za a ce suna da yawa. Mm.
Kai mai kai ka je Sinnar.
To fa. Ƙwarai na ji labari.
Yawwa, to ka wuce Sinnar, to akwai garin Mayurno.
Mm.
To shi wannan Mayurnon ai akwai kamar yadda ake da Sarkin Sudan na Mayurno, to ai akwai sarki a nan wajen wanda yake shi ma na Mayurno ne.
To. Eh.
Gari ne na Fulani Bahat.
Na'am.
Ko wa'azi da Fulatanci ake yi, kuma in ka je garin zaka ji Fulatanci suke 100%. To kaga wannan su ma wani abun wannan ne.
Masha Allah. Ƙarin ci gaba ne, an zauna yadda ya kamata.
Yawa, kuma mutane sun zama 'yan ƙasa, sun zama komai, ba abin da ba sa iya yi a gwamnati.
Mm, mm. Gaskiya ne.
Kuma suna da manyan mutane irin su Professor Abu Manga, suna da Professor Muhammad Bello wanda Allah ya masa rasuwa.
Na'am.
Malami ne ya karantar da mu a Jami'ar Ifriqiya.
Na'am.
Kuma akwai dai mutane wanda suke duk dai abun ambato ne kuma abun alfahari ga su wa'annan al'umma ɗin da suke.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Na'am.
Ƙwarai, kuma na san jihohi ma, misali akwai jihohin da ƙila misali za a ce suna da yawa sosai kamar irin su.
Eh, kamar irin su Madani ɗin da na gaya maka shine ita ce Wilayatu Jazira.
Eh. Na'am.
Yawwa, da kuma Wilayatu Sinar ɗin da ka ambata, duka kaga dai wasu gurare ne da Qadarif.
Haka.
Su kuma Qadarif yawanci bare bari ne da Hausawa su suka fi yawa, amma wa'yancan kuma akwai Hausawan da bare barin, amma Fulani sun fi rinjaye.
Eh. Na gane. A can guraren. Mm. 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 So irin su Kasala fa.
Yawwa, irin su Kasala nan ma gari ne wanda shi kuma wannan ai kusan sai a ce ma kawai gari ne na mutanenmu.
Mm. Na mutanenmu. Ƙwarai kuwa. Ba za a yi magana kuma su Port Sudan ba, saboda dama nan ne ake haurawa a shigo Saudiya.
Yawwa, guri ne gaskiya ake haura, to kaga dole za a samu wannan dama kaman zuwa ne wannan.
Mm. Gaskiya ne.
Na'am.
To, Malam Kasim, idan muka zo ga abin da ya shafi wato mutane har ila yau.
Na'am.
Wannan wani yanki ne ka faɗi na mutanen Hausawa da ke zaune a Sudan, waɗanda yake su a shekaru da dama ne suka je har suka samu tabbatuwa a gurin. To akwai wani jinsin mutane kuma da ƙila zuwa suka yi a baya-baya, kamar ɗalibai irin ku da dai sauran haka, wanda su ma sun je sun kafa wato wani wato mujtama da za a ce shi ma abun dubawa ne kuma a yi darasi a kan shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi menene ake gani babban manufan da yake kai ire-iren waɗannan jinsin mutane?
Na'am, to banda wancan da muka ambata na zuwan mutane ta hanyar aikin hajji, akwai wasu kamar dalilai guda uku waɗanda suke kawo mutane Sudan a yanzu haka, bi ma'ana a zamanance.
Na'am. Mm. Da kyau. Eh.
Dalili na farko shine wato akan zo Sudan karatu.
Haka.
Akan zo Sudan karatu bil kathafa, wanda a yanzu haka muna ganin kamar adadin ɗalibai a Sudan ya kai kamar mutum 6,000 wanda suke karatu kawai.
Masha Allah. Mm.
Wannan ɗalibai ne suna karatunsu, iyayensu suna ba su kuɗin masarufi, wasu kuma suna makarantu daban-daban, kuma akan fanni daban-daban na ilimi.
Haka.
Wasu suna likitanci, wasu suna ungozoma, wasu suna harkar administration, wasu suna harkar kasuwanci, wasu suna karanta abin da ya shafi aikin na yaɗa labaru da sauransu duka.
Na'am. Na'am.
Ana nan ana ta yi, ana ta kaiwa da kawowa.
Mm. Gaskiya ne.
To wannan dalili na farko kenan, zan yi bayani a kansa, bayani wanda yake shafi maybe kai zaka tambaye ni hakan.
Haka.
To sai na biyu kuma shine akwai dalili na kasuwanci.
Gaskiya ne.
Akwai waɗanda suke zuwa har yanzu zuwan su kawai zuwa ne na kasuwanci.
Haka.
Akwai kuma waɗanda suke zuwa kamar na auratayya.
Eh.
Mutum yana so ya yi aure a Sudan, zai ɗan leƙo ya gani ko Allah zai ƙaddara a ɗan samu cakuɗan dai jinsi tsakanin wani wata ƙasa da wata ƙasa.
Na'am. Ana so a ɗauko abun nan iri. Gaskiya ne.
To zaka samu wannan ba 'yan Najeriya kaɗai ba, zaka samu 'yan wasu ma ƙasashen suna zuwa su ma su zo su gani cewa za a iya samu ko ba za a samu ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To wanda ya samu ya yi sa'a aka daidaita sai a yi, wanda kuma ba a samu ba shi kenan sai a wannan.
Masha Allah. Gaskiya ne. Masha Allah.
Eh.
To, yanzu idan muka zo ga ɓangaren ɗaliban nan, tunda adadin da ka faɗi yana da girman gaske, abun lura ne.
Na'am. Mm, mm,
Shin wato yanayin Sudan ɗin, tun da karatu yanzu kaga kayi maganar ana turo kuɗaɗe kuma abu ne wanda yana da hidindimu haka da sauransu.
mm.
Shin abun yana da arha ne har ta kai ga yadda mutanenmu da dama suna tura can koko saboda kusancin shi ne yasa haka ake fifita na ƙasar misali?
To gaskiya kashi 85 cikin 100 na mata iyayen da suke turo wa 'ya'yansu Sudan, wato suna kyautata zaton cewa Sudan daula ce wanda 'ya'yansu ba za su ɓaci ba.
Mm. Na'am.
Wato kamar guri ne wanda idan 'ya'yansu suka zo za su samu wata tarbiyya ta musulunci, sannan kuma za su ɗan cakuɗa da yaren Larabci tunda yare ne na addininsu.
Haka.
Iyaye da dama suna kwaɗayin wannan a gurin 'ya'yansu cewa su zama sun samu wannan ɓangare na Larabci banda ɓangaren da kake samu na rayuwar duniya ko kuma yawwa Turai ko wani abu, to sai a kawo.
Mm. Na'am, ma'ana maimakon a tura yaro Turai, yawwa. Mm.
To idan ka yi muƙarana kuma da sauran ƙasashe da dama, za ka samu gaskiya karatu a Sudan yana da sauƙi.
Na'am.
Duk da cewa wasu ƙasashen kuma idan ka je su za ka ce karatu a Sudan yana da tsada.
Tsada. Mm.
To amma dai gaskiya galiban abin da yake jalbul intiba, yake janyowa hankalin iyaye zuwa ga yin karatu a Sudan shine abin da ya shafi wannan tarbiyya ɗin.
Haka. Mm. Haka.
Yawwa, ita wannan tarbiyya ta mutanen Sudan cewa kaga guri ne wanda ba za ka iya yin fasadi alanan ba.
Haka.
Ka zo fili a sarari ka yi fasadi ko kuma yawwa tunda haramun ne, yawwa kuma kaga haramun ne irin yin gidan su gidan mata da su gidan giya da kuma a kama ka da abin shi kansa kaga wani aiki.
Musamman tun da a hukumance musulunci ake. Mm.
To kaga wannan dokoki da suke aiki a ƙasar yana daga cikin dokokin da suke shiga cikin zuciyan iyayen yara su ga cewa lallai idan na tura yaro na nan gurin ba zai samu wata matsala ba ko kuma ba zai samu wannan ba.
Mm. Haka. Haka. Haka.
To gaskiya Allah dai shi yake shiryar da wanda ya so. Kuma gaskiya alhamdulillah za a ce in ba za a rasa waɗanda za a ambata a ce wa'annan mutanen wannan ba ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ɗalibai a Sudan alhamdulillah ana iya ƙoƙari wajen za ka samu akwai ɗaliban ilimi waɗanda suka damu da ilimin addini tare da cewa suna boko, akwai waɗanda su ko ba su damu da ilimin addinin ba to ba su dai fanɗare ta yadda kuma za a shawo kansu da ƙyar ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
To amma kuma ba za ka rasa ɗaya, biyu, uku na ambato wanda za a ce da wane da wane da wane sun aikata kaza ko kuma sun yi kaza ba.
Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne.
To gaskiya wannan yana da wannan shine abin da ya sa iyayen yara suka matsu da turowa 'ya'yansu karatu Sudan.
Mm, gaskiya ne.
Sannan kuma abu na biyu wanda ya saka iyayen yara suke gamsuwa da su shine cewa idan komai ya lalace a Sudan, wato a yanzu haka magana da ke ma in komai ya lalace, in fa komai ya lalace to tsarin karatunsu bai lalace ba.
Haka. Gaskiya ne.
Don mutane ne waɗanda suke da tarkizi sosai akan abin da ya shafi ilimi. Duk wata makaranta waɗanda ba za ta karantar da abin da Wuzarar Ta'alimul Ali ko kuma Ministry of Education suka tsara musu ba, to gaskiya suna ɗaukan mataki mai tsanani a kansu.
Haka. Akai.
Yauwa, saboda haka sai ya zanto cewa wato makarantunsu suna da Ƙoƙari wajen su ba da wa ɗalibi abin da ake nema ɗalibi ya sani.
Na'am.
Especially abin da ya shafi harkar likitanci da irin su medical laboratory sciences, physiotherapy, nursing da waɗannan courses ɗin da ɗalibai suke yi.
Mm. Haka. Mm.
To har ma ya zanto cewa mu yanzu muna alfahari da abin. Da kafin wannan lokacin abin da ɗalibai suke zuwa Sudan kawai shine karatun addini.
Haka.
Daga baya aka zo kuma bilkasafa ana samun waɗanda suke zuwa harkar likitanci da komai. To sai zama abin muna alfahari da shi. Ko kwanan nan da bai fi wata ɗaya ba, ai an yi jarabawa ta ɗaliban da suka gama makarantu na likitanci a Najeriya.
Haka. Haka.
To kusan babu abin da zaka ambata, babu wani ɗalibi na Sudan wanda ya rubuta jarabawa nan wanda bai ci ba.
Na'am. Allahu akbar. Wanda ke nuna yanayin ƙarfin karatu.
Wanda yake nuna yanayin ƙarfin karatun.
Haka.
Kuma ni na san akwai waɗanda suke mutane ne mu'tamadin a Najeriya, waɗanda suke jigo ne a harkar karantarwa da harkar university, sun taɓa zuwa Sudan sun kawo 'ya'yansu karatu, kuma sun faɗi cewa abin da ya burge su shine tsarin karatunsu bai lalace ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Masha Allah.
Yawwa, akwai wato har yanzu akwai tarkizi akan harkar ilimin, dole sai an ba da abin da ake so. Kuma ko kwanan nan bai daɗe ba aka bani labarin wata jami'a wanda ta taɓa yaye ɗalibai.
Na'am. Haka. Mm.
Wuzarar ta ce abin da aka karantar da ɗaliban bai kai abin da wuzarar take so ba, ɗaliban sai sun sake dawowa sun yi shekara ɗaya ko a wannan university ko a wata university sannan a ba su wannan shahadar.
Don a cike gurbin. Mm.
Sannan a ba su wannan shahadar. To sai da suka sake komawa suka yi shekara ɗaya a makarantar, aka cike musu gurbin ilimin su don amana ce suka ce, sannan aka sake yaye su bayan shekara ɗaya, sannan kuma wuzarar ta karɓe su.
Da kyau. Haka. Gaskiya. Masha Allah.
To kaga irin wannan abubuwa idan kana jin su yana daga cikin abin da kuma sannan mu ba likitoci ba ne, ba kuma fannin mu ba ne, amma muna mu'amala da waɗanda suke karanta abin, suna nuna mana gaskiya suna samun karatu yadda suke buƙata.
Gaskiya ne.
Duk da dai cewa akwai abin da ba za a rasa ba na complain, zaka ji suna cewa ana musu wasu abubuwa, malaman suna dan sa larabci, kuma dai ka san dai ma akwai wannan.
Masha Allah. Mm. Haka.
Duk lokacin da mutumin abin da ba yarenka ba in ka je ka koye shi, ko kuma abin da ba shi ka gino akai ba in ka je ka koye shi, dole sai an dan samu wani lokaci.
Haka. Wata abun nan ba ƙwarai.
To wani lokaci kuma malaman su ma an ka musu magana ko in aka tuntube su sai su ce wallahi abin da yasa suke dan saka larabci saboda su ma mutanen su na Sudan akwai waɗanda turancin bai nuna a gurin su sosai ba, wanda suna buƙatar su ma dan saka musu don su ma su kowa da a lura da yawowa furuqul fardiyya a aji, bi ma'ana lura da yanayin ɗalibai.
Haka, eh. Mm. Dole kowa za a lura da haƙƙin shi. Gaskiya ne. Mm. Haka. Gaskiya ne.
Na'am.
To Malam Kasim, wannan bayani naka na san zai jawo hankalin iyaye, sawa'un waɗanda ƙila sun riga sun tura 'ya'yan, za su ƙara jin ƙwarin gwiwa a kai.
Na'am. Na'am.
Wasu kuma da suke da niyyar su tura, za a yi ta tambayoyi, kuma ana samun irin wannan tambayoyin musamman aka ce kai ɗalibi ne ko da ba Sudan kake ba, wani zai iya tambayar ka ya ce wai shin yaya ne ake samu a je karatu ƙasa kaza?
Na'am. Na'am. Mm.
Misali yanzu ƙasar Sudan, waɗanne hanyoyi ne za a ce su ne suka fi sauƙi gurin neman admission, kuma wane irin processes ne ake bi, sawa'un ɓangaren islamiyyar da kuma ɓangaren karatuttukan boko misali?
Mm. To abin da mutanen Sudan suke lura da shi, kasan su ma yadda muke da tsari na secondary school certificate, to su ma mutanen Sudan suna da shahadar sanawiya.
Mm. Haka. Haka.
Yawa abin da ya bambanta mu da su shine su Najeriya idan ka gama secondary dole sai ka yi JAMB, sannan wannan JAMB ɗin shi zai ta'ahil ɗinka zuwa ga kulliyar da kake so.
Mm. Haka. Mm. Haka.
Su kuma shahadarka da abin da percentage ɗin da certificate ɗinka zai kawo na secondary school, su da su suke baka admission.
Na'am. Da kyau.
Saboda haka abin da ya kamanci iyayen yara idan suna buƙatan admission a Sudan, akwai hanyoyi kamar guda uku.
Na'am.
Hanya ta farko, wasu makarantu suna da website wanda ta hanyar website za ka tura musu result ɗin ɗanka, za su duba, za su baka provisional admission, za ka zo ka yi musu duk stamps ɗin da ake buƙata, ka kawo musu, sai su baka ainihin confirmation of admission ɗinka, sai ka yi wa ɗanka registration.
Haka. Haka. Mm. Ma'ana su stamp ɗin nan kaman ma'aikatan harkokin waje, ma'aikatan ilimi kenan kake nufi?
Yawwa, yawwa. To kuma sannan abu hanya ta biyu, akwai hanyar embassy Najeriya, suna da website mai yiwuwa na san zuwa yanzu ana developing ɗinsa.
Mm. Mm. Haka. Mm. Haka ne.
To an samu ɗaya daga cikin ma'aikata yanzu an buɗe website a wajen, kuma an yi ƙoƙari ana developing ɗin shi, mai yiwuwa daga gaba za a zo a saka sunayen makarantu da hanyar neman admission a wajensu da sauransu.
Mm. Haka. Gaskiya ne.
To wannan website ɗin Nigerian Embassy ɗin shi ma zai taimaka wajen iyaye su ga sharaɗan da ake neman admission.
Mm. Haka.
To maybe kuma mai yiwuwa embassy su kuma su ba da contacts, tunda akwai student affairs a wajen wanda yake kula da al'amuran ɗalibai, to za a iya ba da contacts maybe.
Haka. Haka. Gaskiya ne.
To idan aka zo maybe ta hanyar su za su iya gaya maka hanyar da za su baka shawara ka nemi makaranta ka yi kaza. Sannan kuma akwai agencies wanda suke harkar ɗalibai na zuwa da kawowa ɗalibai daga wato ainihin Najeriya ko daga wasu ƙasashe zuwa Sudan.
Haka ne. Na'am. Haka. Mm.
To su ma wannan ana tuntuɓan su, idan aka samu mutum ɗaya biyu daga cikinsu za a iya tura musu result ta email, za su iya zuwa makarantun suna da alaƙa da su, za su duba wannan shahadun, a duba sai su karɓa maka wannan provisional admission ɗin.
Haka ne. Mm.
Idan suka tura aka tura maka, idan ka je kai musu stamp stamp ɗin da za ka kawo, to sannan sai ka kawo ainihin original takardu, Sai a bayar a makaranta, makaranta sai ta baka confirmation of admission, shikenan kuma daga nan sai ka.
Gaskiya ne. Kuma Malam Kasim, ai kamar wannan ɓangaren agencies ɗin da wasu ɗaiɗaikun mutane da suka ba da lokaci, akwai wani bawan Allah yake gaya mun cewa Malam Kasim, kai ma ɗin cikin harka ɗin kuna taimakawa ta wannan babi ɗin.
Eh, to ai wannan ƙoƙarin da ake yi dama ana yi ne kamar saboda su ainihin mutane.
Gaskiya ne.
Kuma sannan abu ne wanda kai ma tun da za ka yi shi ba mamaki akwai abin da ba za ka rasa ba na mata'i a cikinsa.
Haka. Haka ne.
To gaskiya wannan ƙoƙari da ake yi, akwai kamfani na wani kamfani, akwai na Ramlali, akwai kamfanoni da dama, amma dai na Ramlali shine na fi sani saboda ni a ƙarƙashin sa nake.
Haka. Gaskiya ne. Da kyau.
Yawwa, to saboda haka kaga wa idan aka duba da wannan za ga cewa gwamnati suna kawo scholarships, to ta hannun waɗannan kamfanonin ake amfani da su.
Haka. Haka ne.
To wani lokaci kuma akan yi amfani da individuals, amma dai gaskiya na galiban in gwamnati suka kawo suna amfani ne da companies wanda za su bayar a je embassy Najeriya a yi rubuta abubuwa, a yi amanoni da sauransu, sannan kuma a je makarantu a yi alkawari da su da sauransu.
Gaskiya ne.
To kuma za a ga gwamnati sun kawo ɗalibai, kuma alhamdulillah gaskiya gwamnatocinmu na Najeriya sun yi ƙoƙari, especially abin da ya shafi zan ambaci gwamnan wannan jihar Katsina, suna ƙoƙari sosai.
To. Haka.
Jihar Kano sun kawo ɗalibai, mutanen Zamfara sun kawo ɗalibai, za a ambaci mutanen Kebbi su ma suna da shi, da dai sauran states.
Haka. Haka. To alhamdulillah.
Da kuma wasu su kuma ko ba su kawo ɗaliban kai tsaye ba dai waɗanda suke nan ɗin a ɗan ba su taimakawa.
Gaskiya ne. Ana abun nan ɗinsu. To alhamdulillah Malam Kasim, gashi ka ɗauko bayanai wanda na san mutane za su so su ƙara samun wayewa kai da ilimi a kai. To amma kuma ga lokaci ya taho.
Na'am.
To amma kasantuwar muna da dama, in Allah yarda da za mu sake zuwa, kuma muna fatan za a amsa gayyatar mu.
Na'am.
In Allah ya so da za mu ɗora daga inda muka tsaya ɗin nan, musamman kan abin da ya shafi wannan scholarship ɗin, gurbi na ƙaro ilimi, sawa'un daga gida ne ake samu a taho da ita, ko kuma irin wacce kila a can ne za a ce za a samu wasu masu taimakawa ko wasu ƙungiyoyi na musulunci, wanda shi ma kila za a so a yi wa mutane bayani, da kuma dai sauran bayanai da suke da alaƙa dai da ita kanta ƙasar Sudan ɗin, kasantuwar akwai abubuwa da dama da ba mu tattauna ba.
Insha Allah. To, eh to. Mm. Mm. Na'am.
Amma kafin lokacin, ina godiya gare ka da wannan lokaci da ka bayar. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin wala ai mu ne da godiya.
A masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa, a daidai wannan lokaci ne za mu naɗe tabarman wannan shiri namu na Musayar Basira. Kuma in Allah ya so ya yarda, lokaci na gaba za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. A kafin wannan lokacin, a madadin shi kan shi wannan gidan TV na Wisal Hausa da sauran injiniyoyinmu da suke kan na'urori don ganin cewa wannan shiri ya je muku kamar yadda ya kamata, ni da na jagoranci shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.